Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ki ayyana sunan Alhassan Ado Doguwa a matsayin wanda ya lashe zaɓen kujerar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada. A wani jerin sunayen waɗanda suka lashe kujerun 'yan majalisar tarayya a faɗin ƙasar nan da hukumar ta fitar a shafinta na Twitter, hukumar ta ce tilastawa baturen zaɓen aka yi ayyana Doguwan a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen. A baya dai shugaban hukumar zaɓen Farfesa Mahmud Yakubu ya ce hukumar ba za ta ba da takardar shaidar lashe zaɓe ba ga duk wanda ake zargi da tilastawa baturen zaɓe ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara. Idan za a iya tunawa dai, ranar 25 ga watan Fabrairun da ya gabata ne aka gabatar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya a ƙasar nan. Zaben da ya bar baya da ƙura a ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, yankin ɗan majalisar tarayyar Alhassan Ado Doguwa, inda aka zarge shi da hannu wajen kisan wasu mutane, abin da ya janyo rundunar 'yan sandan Kano kama shi tare da gurfanar da shi a gaban kotun magistrate a nan Kano, wanda daga bisani babbar kotun tarayya da ke Kano ta ba da belinsa bisa hujjar rashin hurumin sauraron irin wannan ƙara a kotun ta farko. A yanzu dai a iya cewa kallo ya koma kan hukumar zaɓen don jiran hukuncin nan gaba da za ta ɗauka. Tuni dai masana shari'a suka fara tofa albarkacin bakin su kan tanadin da dokar zaɓe ta yi wa irin wannan yanayi. Ɗaya daga cikin su, Barista Zirƙan Laini Sani Tsanyawa, ya bayyana cewa a tsarin doka dukkan wanda aka tirsasa ya aikata wani abu, doka bata amince da shi ba.
Duk wani mutum wanda aka sa shi ƙarƙashin takurawa ko tilastawa ya aikata wani abu, to ana kallon shi a shari'a a matsayin bai aikata ba, saboda abin da ake so a ce an samu free will da niyyarka da himmarka kai abu. To idan aka sa ka kai ba tare da wannan free will din ba, to yayi invalidating wannan aikin da ka aikata, ma'ana ya lalata aikin, dan dama niyya ce aikin, to babu samu damar yin abin da ya dace ba saboda an sa ka kayi abin ra'ayin wani.
Barista Zirƙan Laini ya ƙara da cewa idan ana batun zaɓe kuwa, tanadin da dokar ƙasa ta yi mishi na musamman ne.
Kuma a wannan tsari na zaɓe, duk abin da ya shafi electoral processes muna ce masa sui generis, ma'ana wani abu ne da yake da tsari irin nashi, ba irin tsarin kowace shari'a ba. Akwai yiwuwar zai iya bambanta, tunda wancan gama gari ne komai, ko kasuwanci ko wata ma'amala da kuka yi an sa kayi ta dole, shine yanayin tsarin tafiyar shari'ar zaɓe ba irin tsarin tafiyar sauran shari'u ba ne ba. Ka a nan akwai yiwuwar idan laifin ya tabbata, to akwai yiwuwar a sa tara a dokar da ta miliyan 1 ko kuma shekara 3 a gidan yari, akwai yiwuwar haka. Sannan kuma akwai yiwuwar yin wani abin ma daban, tunda INEC ce, duka dai abu ne wanda na tabbatar ƙarshen sa dai a tafi kotu, so a nan ne kotu za ta faɗa asalin abin da zai faru gaskiya.
Kawo yanzu dai dan majalisar na hannun beli, yayin da al'ummar yankin ke cikin rashin tabbas na wanda zai wakilce su a majalisa ta 10 da za a kafa a cikin wannan shekara. Hafsat Bello Bara, Premier Radio.